Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na 24. Karfe 8 na dare na yi musu shimfiɗar tabarmi a tsakar gida. Shi kuma Yusuf ya gyara masa ɗakin Yaya Abubakar domin gyaran nasa ɗakin sai a hankali. Ina zaune gefe guda muna hira da Yaya Aminu. Amma irin kallon da yake mani yana damuna, sai ya riƙa tambaya ta karatuna da na Hadiza. Na ce Hadiza ta kammala karatun aikin jinya, yanzu ta fara na ungozoma, inda za ta fito da mukami biyu kenan. Shi kuma ya ce mani ya karanto fannin likita ne, wato medical doctor. Sai dai na fi bayar da ƙarfi a fannin mata da yara da sauran manyan cututtuka. Na yi ajiyar zuciya na ce lallai yaya dole ka daɗe, ashe ba ɗan ƙaramin karatu ka yi ba. Da a nan Najeriya ne sai ka saba abin da ya fi shekara 10. Ya ce ai don haka na ƙi zuwa hutu, na bari in taho gaba ɗaya. Muna cikin hirarmu mai daɗi sai ga Larai ta katse mu. Ta ce wai in zo in ji Ibrahim. Na amsa da ƙyar, na ɗauko gyale na zan fita. Sai ya Aminu yana dariya ya ce, Asiya, baki shafa hoda da jan baki ba, ko wannan saurayin ba a yi da shi ne? Na ja gyale na rufe fuskata, na nuna alamun jin kunya akan abin da ya faɗa, amma sai ya ci gaba da tsokana ta har na ce ai ba saurayina ba ne, muna dai gaisawar mutunci ne. Na juya na nufi zaure, sai na ci karo da mahaifina, na raɓe jikin bango sai da ya wuce sannan na fice. Ibrahim ya yi mini gaisuwar mutuwar kakana sannan muka fara hira. Sai ya ce to Asiya, iyakar tuka tiki tik, yau na ji an ce yayanmu na Rasha ya sauka, yanzu sai mu ƙara matsa dantse wajen roƙon Allah. Na yi ajiyar zuciya na ce har ka ji zuwansa? Ya ce tab, ba gashi na gaya miki ba, yanzu ma zuwa na yi in gaida shi ko zan samu ganinsa. Na ce mai zai hana, ai shi ya Aminu mutum ne mai sauƙin kai. Ya ce yaushe zaki koma Zaria? Na ce gobe za mu tafi tare da yaya Aminu, amma sai na raka shi Kuka Sheka. Ibrahim ya yi murmushi ya ce yar gatan yayan ba? Na ce Ibrahim, baka gajiya da tsokana, menene gatanci? Sai na hangi yaya Aminu a zaure zai shiga ɗakin yaya Abubakar, da alama kila shirin bacci yake yi. Sai na nemi Ibrahim da mu karasa zaure don su gaisa. Na koma gefe guda na bar su suna hira irin ta tsakanin maza. Bayan sun gama na raka Ibrahim har gindin motarsa. Na zo zan shiga gida na ji motsin yaya Aminu a cikin ɗakin yaya Abubakar. Na leƙa don masa sai da safe in kuma ji ko yana son wani abu. Sai ya ce ba kya shigowa ko bacci kike ji ne? Na ce eh, da baccin ma, amma ina son yin bitar wani littafi ne. Ka san aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi, kuma kai ma ya dace ka huta saboda surutun da ka sha yau wajen jama'a 'yan sannu da zuwa. Ya ce ai lallai kam, saboda ɗazan har kaina ya riƙa sarawa, na kusan surutu ne da jama'a. Na ce to shikenan, sai da safe yaya, ko akwai abin da zan kawo maka? Ya ce yana buƙatar shayi kofi ɗaya. Na haɗo shayi na kawo masa, ya dube ni ya ce na gode. Na yi murmushi na ce babu komai, yi ma kai ne. Sai ya ɗan yi mani wani murmushi na musamman ya ce in zauna. Sai na zauna bakin hannun kujera, ya buɗe 'yar ƙaramar jaka ya fiddo mani hotunansa ina kallo. Yawanci shi da abokansa ne, sai wani wanda suka fi ɗauka da wani jar fata. Ya ce mani abokinsa ne na kud da kud, sunansa El Bashir, mutum ne mai arzikin gaske. In na ce maki kuɗi ina nufin irin mahaukatan kuɗin nan. Yana da kamfanonin magunguna da asibitoci. Karatu iri ɗaya muka yi da El Bashir, saboda haka a kamfanin babansa na riƙa aiki temporary idan mun samu hutun makaranta. Bayan na gama makaranta sai da mahaifin El Bashir ya matsa mani da in masa aiki a wani sabon asibiti da ya buɗe. Na tsaya na fara aiki. Haka kawai wannan shekarar sai na ji babu inda nake so sai gida Najeriya. Na tada hankali na ainin sannan ya bar ni na taho. Sai na ce ai gara da ka dawo, ka ga yanzu hankalin Inna Hafsatu ya kwanta. Kuma dama rashin dawowarka ya takura wasu Hadiza da Muktar. Sai na nuna masa hoton wata baturiya da ke rungume bisa ƙirjin shi. Na ce ya Aminu, wannan 'yar makarantar ku ce? Sai ya dube ni tare da shigar da idanuwansa. Sannan ya murmushi ya ce ba 'yar makarantar mu ba ce, yarinya ta ce. Na ce ashe wata ran za mu yi baƙuwar baturiya. Ya ce haba, tuni muka rabu da juna? Da dai na amince mata da na auro ta mun taho tare. To ba ni da ra'ayin auren jar fata, ba su burge ni. Na fi son in dawo gida in yi aure irin yadda muka gada, a kuma bisa yadda addininmu ya shimfiɗa mana. Na yi doguwar hamma sai na tashi na kwashe kayan shayi, na yi masa sallama sai da safe na shiga gida. Ran Lahadi da safe bayan na gama baiwa kowa kalaci, mun shirya tsaf, na zuba wata bakar hijabi mai adon kyalli a gaba, na rufe kaina da ɗan ƙaramin baƙin gyale da farin takalmi da farar jaka. Ina tsaye a tsakar gida ina sallama da mahaifina. Shi kuma yaya Aminu na tsaye yana ɗaura agogon hannunsa. Ashe duk tsawon lokacin da muke magana da babana, ya Aminu babu abin da yake sai aikin kallona. Zuwa can na waiga na dube shi, sai firgigi ya kawar da fuskarsa gefe guda. Muka shiga motar da ya Aminu ya zo da ita ta wani abokinsa.
Muna tafe muna labari, ina bashi labarin bayan rabuwa. Shi kuma yana tuƙin mota, wani zubi ya ɗan waigo ya dube ni mu yi murmushi har muka isa Kuka Sheka. Ya tsaya ƙofar gida yana yi wa jama'a gaisuwa, yayin ne na faɗa cikin gida da gudu, wanda har ya sa mutanen cikin gida suka yi mini ca da ido. A nan ne na firgita Mama Inki, ita kuwa Inna Aisha tana gindin rijiya tana gyaran kayan miya, ta saki wuƙa tana kallo na. Inna Hafsatu kuma na zaune kusa da kakata tana shafa mai. Sai na faɗa bisa cinyarta ina faɗin, "Inna, albishirinki." Ta ce, "Goro fari." Na ce, "Sai kin bani." Ta ɗauko don ƙwalelan goro daga cikin wata ƙullin leda ta bani. Na ce mata, "Wallahi inna, tare muke da Yaya Aminu, jiya ya dawo." Ta yi tsaki ta ture ni, ta ce, "Ke ni ɓace mini da gani, wannan zancen ba nawa bane." Ni kuwa sai ina ta ƙyalƙyata dariya tare da su Mama Inki da sauran jama'a. Ita kuwa mahaifiyata don murna ji take kamar ta sheƙa ƙofar gida ta taryo shi. Ana cikin wannan rugunsumin murna sai gashi ya shigo. Wallahi mahaifiyata don tsananin murna sai ga ta durƙushe gaban Aminu. Muka haɗa ido da shi, muka yi murmushi. Haka ya ci gaba da gaisa da jama'a tare da yin ta'aziyya. Bayan ƙura ta natsa, ya nufi wani ɗaki da yake a zaure. Amma kafin ya tafi sai da ya waigo ya kira sunana, ya fito ni da ido. Na bi shi zaure, ya ce, "Don Allah ki ce masu Inna Aisha su roƙan mani Inna Hafsatu ta zo nan mu gaisa, saboda mutane sun yawa a cikin gida." Na ce to. Na shaida wa Inna Aisha. A nan fa aka tarar wa Inna Hafsatu, da ƙyar aka shawo kanta, Inna ta raka ta. Sai daga baya Inna Aisha ta dawo ta baro ta a can. Bayan an gama abincin rana, na ɗauki na ya Aminu zan kai masa. Na yi musu sallama na aje masa, sannan na dubi Inna Hafsatu, wadda na lura hira ta yi daɗi ita da ɗan fari. Na zolaye ta na ce, "Inna, ko in kawo miki naki nan?" Ta ce, "Ke uwa ni bana son shigantaka." Ta miƙe ta shiga cikin gida, sai ya Aminu ya ce mani, "Asiya, maza ki gama mu tafi, kin san na gaya miki Kano zan wuce." Mun isa Zaria, na yi wa yaya kwatancen hanyar da zai bi inda na san zan ga Zara'u. Ai kuwa sai na hango ta a zaune ta kurawa hanya ido. Ban san lokacin da na ƙirƙice da dariya ba, har na baiwa yayana mamaki. Ya ce, "Asiya, lafiya?" Na ce, "Zara'un da nake baka labari ce na hango." Shi ne na nuna masa da hannuna. Bata san motar ba balle mai motar, sai da na fito ta kuma tabbatar wa idanta lallai ni ce, sai ta rugo da gudu ta rungume ni. Ta ce, "Asiya, kin cika mutuniyar wofi, kin cuce ni a wannan kwanakin. Sai kawai na shige ɗaki na cimma wata bakar wasiƙa. Kada ki so ki ga fushin da na yi, sai ka ce kumurcin maciji." Sai na ce, "Ke solo biyo, ga fa yayana Aminu na Rasha." Shi ko ya Aminu yana jingine jikin mota yana murmushi. Zara'u ta ji kunya ƙwarai ainun, har ta ɓoye fuskarta a bayana saboda sokancin da ta yi. Sannan ta daure suka fara gaisawa, yana tambayar ta harkar karatu. Muka yi sallama, ya ce sai ya zo kawo mani tsaraba cikin satin nan idan kayansa sun iso, idan ba su iso ba sai wajen Lahadi ko Asabar zan gan shi. Mun isa ɗaki, ina kwancewa Zara'u irin tsarabar da na zo mana da ita, da ba ta labarin rasuwar da na iske, ta yi mani ta'aziyya. Sai muka fara zancen yaya Aminu. Ta ce, "Asiya, Aminu ya fi Hadiza kyau." Tabɗijan, wai duk Aminu kyau gare su ne? Na ce, "Ke Zara'u, ke fa matar aure ce." Ta ce, "Ai ba da wani abu ba, har ga Allah. Sai dai an ce yabon gwani ya zama dole. Ke Asiya, duk yadda idon mijina Aminu suke ban sha'awa fiye da kowa, amma shi na yaya Aminin ki a kafe suke kuma masu tsaida magana, amma ga wadda yake so. Kuma a gaskiya idan kin tara maza 100 da wuya ki samu masu cikar halitta irin tasa guda 10, ga kuma kyau. Gaskiya Hadiza ta more da wa." Na yi dariya na ce, "Wace Hadiza? Ki ce dai matarsa ta more miji. Ni kuwa abin da ya gaya mani jiya haushi yake bani." Ta ce, "Wani abu?" Na buɗe jakata na nuna mata hoton da suka ɗauka da wannan baturiya. Na ce, "Wallahi daren jiya na tausaya mana Zara'u, mu mazanmu masu fita ƙasashen waje." Na riƙa kamanta wannan matar bisa ƙirjin Aliyu, hankali na yayi mugun tashi. Na ce, "Yanzu angon kina can da tasa." Muka ƙyale-ƙyale da dariya. Ta ce, "Ke Asiya, banda Aminu na, ki fidda shi a lissafinki. Kin san Allah, yadda kika tafi kwana biyun nan, da Aminu a Najeriya yake da sai dai ya ganni gabansa. Haba Asiya, kin ga irin so da jin daɗin da ya nuna mani lokacin da muka je Yankari? Abun ba a faɗa maka, ku da ba ku san daɗin aure ba." Muka kyalkyace da dariya. Na ce, "Aure insha Allahu ga mu nan bisa hanya, tun da dai yayanmu ya dawo, kuma daman shi ake jira, balle na ga ya canza hali yanzu. Duk faɗan da yake mana da yanzu sai ji ake da ni kamar zai lashe ni. Saboda haka kin ga zai hanzarta ya ga an aurar da mu." Ranar Juma'a bayan mun fito gwadawa, ba mu sake fita ko ina ba, kada yaya Aminu ya zo a sha wahalar neman mu, amma har dare bai zo ba.
Ranar Asabar ya zamanto tilas mu fita zuwa wurin ƙungiyar mu ta karatu, saboda dai karatunmu na jami'a ya saba tilawar karatunmu na sakandare. Sannan ni da Zara'u ba fanni ɗaya muke karatu ba. 'Yan ƙungiyar su Zara'u suka keɓe wuri ɗaya, da ni da 'yan ƙungiyar mu ma muka keɓe waje guda. A ran nan ba mu bar tilawar ba sai da lokacin cin abincin rana yayi. Bayan mun koma ɗaki mun yi wanka, sai muka bi lafiyar gado don mu huta. Da la'asar sakaliya muka tashi, na ce, "Kin ga Zara'u, yau ma ya Aminu ba zai zo ba. Abin da ya fi mu shirya mu leƙa cikin gari wajen bikin Atine, kada ta ji haushi. Kin san kwananta ɗaya a wajen bikinki." Muka ci kwalliya yadda ya kamata, inda muka saka dogon wando cikin tsarabar Aliyu, kuma mun tsaru da kyau da kyau, wanda har da kanmu muka riƙa jin kunyar fita, muna gudun kada a ɗauka barazanar ta yi yawa. Ko da yake 'yan jami'a babu ruwansu. Mun yi shiga ta yadda wandon yake ja, ita kuma rigar fara ce da ratsin jaje-jaje a jikinta, sai baƙin takalmi da farin agogo. Gashin kanmu kuwa mun haɗe shi a tsakiyar kanmu baki ɗaya, muka matse shi da ribon ja da fari, muka fesa wasu bala'in turaruka har kala uku, inda muka dinga ƙanshi na musamman. Mun fito, ina kulle mana ɗaki, sai ga Raulatu tana nishi. Na ce, "Raula, yaya lafiya?" Ta ce, "Haba Asiya, kin wahalar da ni yau. Kin san minti 20 kenan ina neman ku? Idan na je can a ce kuna nan, har dai na haɗu da wata 'yar arziki ta ce mani ta ga shigar Zara'u wanka, ga alama kuna nan ɗaki." Na yi murmushi na ce, "Ayya Laura, sannu fa, ko lafiya?" Ta ce, "A lafiya lau, kun yi baƙo ne, ya ce yayanki ne Aminu." Na ce, "Kai, amma na ji daɗi wallahi, Allah ya sa ba mu riga mun fita ba." Muka nufi inda yake zaune bisa kan motarsa yana kaɗa 'yan makullai, yana hango mu ya fara murmushi. Muka isa fuskar mu cike da fara'a tare da yi masa kyakkyawar maraba. Ya ce, "Baiwar Allah, kin sha wahala da ni, na gode." Ya miƙa mata ₦50. Laura ta ɗaga mana hannu ta tafi. Na dubi ya Aminu, ya yi murmushi, na ce, "Ya Aminu, yaya hidimomi ke tafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, amma sai dai na je Lagos, kin ga wannan motar na ɗaya daga cikin kayana da suka fara isowa." Ni da Zarawa muka ce muna murna, amma cikin harshen Turanci, wato congratulations. Ya ce na gode. Lallai ya more da mota mai suna Honda Prelude mai launin kalar ruwan toka. Sai na neme shi da mu karasa babban shagon da ake sai da kayan ciye-ciye na cikin makarantar mu. A nan na ga abin mamaki. Lokacin da muka buɗe gidan baya za mu shiga, sai nan da nan na ga ya Aminu ya tsare ni da idanuwa ba tare da na gane manufarsa ba. Sai kamanni na suka canza don jin tsoronsa. Sannan ya ɗan saki fuska ya ce, "Asiya, dan kun yi shigar Turawa sai a maida babban yaya direba? Ai gara ki zauna gaba ki karrama yayanki ko?" Sai na yi murmushi na zaga gaba na shiga, Zara'u ta shiga baya. Muka isa shagon. Bayan mun zauna bisa kujera, sai na shiga cikin shagon sayan kaya. Na sayo masa kek da Coca-Cola ta gwangwani da kwai wanda aka naɗe cikin nama. Na fiddo da kuɗi cikin jakata na biya. Na zo na samu Zara'u suna hirar mijinta, kai ka ce sun daɗe da sabawa. Ya miƙo mani wasiƙu guda biyu, tawa da ta Zara'u, ya ce in ji Hadiza saboda ya je Katsina ya gano ta. Sannan ya ce ya shaida mani ya sanya ranar bikin Hadiza da Muktar, da mun je hutu za a yi. Sai gabana ya ba da ras. Na tuno maganar Aliyu, ya ce lallai da namu za a haɗa. Ya Aminu ya fiddo mani wani ɗan ƙaramin akwati mai rawul, ya miƙo mani ya ce ga tsaraba ta nan. Ita kuma Zara'u ya bata wani kyakkyawan ƙaramin agogo. Muka yi godiya, sai ya Aminu ya ce, "A'a, ban son godiya, domin yi wa kai ne, kin tuna?" Muka kyalkace da dariya da ni da shi. Daga nan ne ya ci gaba da ba mu labarin neman aikinsa. Zara'u ta ce, "Ai ku yaya 'yan gata ne, domin yanzu Najeriya irin ku take fafutukar nema." Ya yi murmushi ya ce, "Eh, haka ne, domin yanzu duk inda na aika da takarduna ina ganin akwai nasara." Sai na ce, "Da ina da ina ka aika?" Ya ce, "Na aika jihar Kaduna da jihar Kano, sai kuma gwamnatin tarayya kamar a Katsina Steel Rolling." Muna hira yana kurɓar Coca Colarsa. Sannan a hankali sai na hango motar gwarzona Aliyu. Ina dariya na ce, "La Zara'u, ga Aliyu." Muka miƙe tsaye, ya nufo mu a hankali. Ya Aminu ya ce, "Wanda ake bani labarin ne ya zo?" Ya isa inda muke, suka yi hannu da Aliyu da Aminu. Sannan Zara'u ta je ta yi wa Aliyu sayayyar abin motsa baki. Ya dube ni ya ce, "Wani wuri za a ne? Na zo zan bata muku lokaci." Na ce, "Eh, wurin bikin Atina zamu nan cikin Tudun Wada Zaria." Shi ma ya Aminu sa'a yayi ya same mu. Aliyu ya dubi ya Aminu da kyau ya ce mani, "Kina nufin yayanmu ne ya dawo daga Rasha?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Sai suka sake sabuwar gaisuwa tare da tambayar juna wasu al'amura da suka shafe su. Aliyu ya yi mani gaisuwar kakana, ya ce ya je har kuka shekara ranar Laraba. Mun yi hira kamar ta tsawon minti 25, sannan ya Aminu ya ce zai wuce Malumfashi, idan za shi Kaduna zai biyo. Ya sake tambayar mu, yaya, ko akwai abin da muke so? Na ce a'a, babu komai. Muka yi sallama ya tafi.
Shi kuma Aliyu ya ce sai ku shigo in rage maku hanya zuwa cikin gari, ko kin fasa? Na ce a'a, ba mu fasa ba. Bayan ya aje mu ƙofar gidan su Atina, ya ce zai je Zaria Hotel ya ɗan yi bacci, zai dawo ƙarfe 8 na dare ya ɗauke mu. A haka muka rabu. Muna tsakiyar cashin rawa wanda har na fara gajiya, amma abokai ba su yarda su bar mutum ya huta. Sai can aka ce ga Aliyu ya zo. Na ji daɗin hakan ƙwarai. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗu a kashi na gaba a karatun littafin Allura Cikin Ruwa.